أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Kamar yadda aka saba, za mu karanta tambayoyin insha Allah, mu amsa gwargwadon abin da muka sani. Mai tambaya nan yana cewa, "Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa shehi lafiya." Ya ce, malam, mutum ne zai yi tafiya da azumi ta kimanin awa 2 a jirgin sama, ya halatta ya ajiye azumi? To, shi dama tafiyan ajiye azumi mun faɗa, Malikiya su sun ajiye nisan ƙasaru ne a matsayin ma'auni, ma'ana mil 48 ko kilomita 72. To, a wancan lokacin burdi ake lissafawa, zai zama tafiyan yini guda da kwana ɗaya kenan. To, amma nisan a yadda yake kilomita 72 ne ko mil 48. Haka yake a lissafin yanzu. So ba awoyi ake lissafa ba, nisa ake lissafawa. Idan mutum ya ɗauki a matsayin nisan ne ya sha ruwa saboda uzurin tafiya, to matafiyin ne yana da mafita misali. Idan kuma a matsayin da nisa za a ɗauka wuni da kwana ana tafiya, to kaga ai ko ƙasarun ma yanzu sai a ce lokacin bai kai na ƙasaru ba, saboda tafiyar da ake na mil 48 a da wuni da kwana, yanzu cikin awa ɗaya ma sai ai kilomita 100. In ka danna mota a matsayin 100 kilometers per hour, a tafiyan awa ɗaya za ka yi tafiyan kilomita 100. A wancan lokaci kuma 72 kilometers su ne suke daidai da 48 miles, mil 48, wanda kuma da shi ne tafiyan yini da kwana. To amma yanzu wasa'il na tanakul, wato abubuwan tafiye, abubuwan da ake hawa saboda tafiye-tafiye sun canza. To ba zai canja hukuncin nisa ba, tun da nisa ake lissafawa. Wannan shine abin da yake akwai. Wannan kenan. Tambaya ta biyu cewa an ce babu kyau yin azumin nafila ranar Asabar. To misali idan azumin Arafa ya zo ranar Asabar, idan azumin Arafa ya zo ranar Asabar, ya za a yi ko kuma ba za a yi ba? Allah ya ƙara lafiya da imani. Saƙo daga bawan Ibn Yusuf Al-Maliki. To Malam Ibn Yusuf, azumi na ranar Arfa, dama abin da aka ce keɓance Asabar da azumi ko Juma'a da azumi shine aka hana. Sai dai ka azumi ɗaya kafin ranar ko bayan ranar. Amma idan ya zo na ranar Arfa, na ranar Arfa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kwaɗaitar cewa ayi ga falalansa. Kaga wannan yana da sababi, ba keɓance Asabar kai da azumi ba. Asabar ɗin ce ta faɗo ranar Arfa. Da ko ran Juma'a ne, ko ran Asabar ne, ko ran menene, in ya faɗo ranar Arfa mutum zai azumin sa saboda samun dacewa da falalan ranar Arfa na cewa Allah zai yafe zunubin shekaran da ya gabata, zai kuma yafe zunubin shekara mai zuwa. Kaga wannan falala ce mai yawa matuƙa, musamman mu a wannan zamani yadda Allah ya jarabe mu da rayuwa wacce take cike da zunubai. Wato muna cikin yanayi wanda kaucewa sabon Allah yana da wahala, sai dai mutum ya ƙoƙari. Bai san kuma lokacin da zai mutu ba, yana iya mutuwa ma yana cikin sabon. To amma a samu wata ibadar da za a ce a dalilin ta Allah ya yafe maka zunubanka wanda baka ma aikata ba, sai fa baɗi za ka aikata su, amma ya ce ya yafe. Ai kaga mutum ba zai bar wannan falala ba. Don hakan na nufin kenan in duk shekara bawa zai riƙa yin azumi ranar Arfa, to babu ran da zai mutu ba yana cikin gafara ba da wannan hadisi. Saboda duk wanda bai mutu bana ba, to baɗi ne ajalinsa. Idan baɗin ta zo ko bai mutu ba, yanzu ba baɗi ba ce, ta zama bana ita ma.
Har dai a zo ranar da daga banan nan baɗi ne ba zai rayu ba. To kaga kenan zai dace da cewa kullum in dai bai fasa azumin Arfa ba, to insha Allah zai rasu cikin gafarar Allah saboda wannan hadisi. Saboda shekarar da ta ƙare da bai mutu ba, to baɗi ne. In baɗin bai mutu ba, ta zama bana, kuma ya sake wani azumi, ana jiran wata baɗi. To har ranar ajalin ya zo. To wannan shine mutum zai azumi saboda falala. Wannan kenan. Wannan kuwa tambaya, mutum ne zai yi tafiya da azumi ta kimanin awa, mun amsa wannan. Sai shi ma wannan na Arfa mun amsa. Sai yawwa, ina ganin mun amsa. Sai tambaya na, menene maganan Shehu Ibrahim akan Abu Talib? To, magana akan Abu Talib, wannan maganan magana ce wacce wato tana da ishkali ta wurin cewa ana ganin masu ganin mu dai waɗanda suke bin hanyoyi na tasawuf, gaskiya kusan ammatan yawanci ba sa iya kallon Abu Talib a matsayin wai wanda ba zai samu rahamar Allah ba, saboda akwai dalilai. Dalilan na farko, yalwar rahamar. Dalilai na biyu cewa, dalilai na biyu, dalili na biyu, hadisan da aka ambata cikin Bukhari da Muslim na Sa'id ibn Musayyib, na Musayyab dan Hazan, Musayyab dan Hazan al-Makhzumi, wanda ya karɓa cewa lamma hadarat Aba Talibin alwafatu ja'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala: ya am, qul kalimatan ushhidu laka biha inda Allah, ko ashhadu laka biha inda Allah, ko qul kalimatan ahajju laka biha inda Allah, qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Ka faɗi wannan kalma ta hailala tun daga shi zaka rasu, in tsaya maka a gaban Allah, wato kaman ni in zama maka kaman wanda zai tsaya ya magana a maimakon ka, ya tsaya maka ya ma shaida cewa lallai ka cika da kalmar shahada. A lokacin akwai Abdullahi ibn Abi Umayyah al-Makhzumi, akwai Abu Jahl ibn Hisham al-Makhzumi, shi ma suna wurin. Sai suka ce: a targabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu zaka bar hanya Abdul Muttalib ila dinin muhdath, zuwa ga wani sabon addini? Fama zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuraddiduha alai, fama zala yuraddidaniha, yuraddidani maqalatahuma. Annai bai gushe ba yana maimaita masa wannan kalma ta kwadaitar da kalmar sha. Su ma ba su gushe suna maimaita. Suka ce hatta qala akhira ma qala huwa ala millati Abdul Muttalib, har ƙarshen abin da faɗa ce na kan hanya Abdul Muttalib. To wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya cika sai yake cewa sa'astaghfiru laka ma lam unha anka, ni ko wallahi zan nema maka gafara mutukan ba Allah ne yana ni ba. To yana nema masa gafaran, aka ce sai su ma sauran sahabbai suna nema iyayensu waɗanda ba su mutu da imani ba misali. Sai aya ta sauka ta ce ma kalin nabi wallazina amanu yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba. To ala ayi halin, wannan ya zo cikin Bukhari, ya zo cikin Muslim, ya zo cikin kutubus siyar. Kuma a siran Ibn Hisham ya ƙara da cewa Abbas ma na wurin. An ga bakin Abdulmuttalib na motsawa.
Allah.
Sai Abbas ya ce, ya Rasulullahi, ya fa faɗi abin da kake so ka faɗa ɗin nan. Sai Annabi ya ce, to ni dai ban ji ba. To wannan hadisin kuma hatta Ibn Kathir al-Hafiz Abul Fida, al-Hafiz Abul Fida Ismail Ibn Kathir, malamin tafsiri, malamin tarihi, kuma malamin hadisi, ya tabbatar da wannan riwaya a littafin sana al-Bidaya wa Nihaya, har yake cewa Abbas ya faɗi hakan, amma dai wai ai Abbas a lokacin bai musulunta ba, da haka karɓan shaida a wurinsa. To ban sani ba, ga kuma Qur'ani ya tabbatar da karɓan shaida wajen wanda ba musulmi ba in ya ba da shaida. Ya allazina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyati isnani zawa adlin minkum aw akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi. To kaga in an samu, in an rasa musulmi a wuri, kuma duka wurin ba musulmi in ka cire manzon Allah To kaga kenan aw akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asabarkum musibatul maut.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ita din ma abin mamaki, shaidan kan mutuwa ne ita ma ya take magana. To shine sai wanda aka rawaito kenan. To mu ba ma abin nan mu fito mu soki hadisai ko mu ce ba wannan ba, amma ba ma kuma ji tunda Abbas ai ya taɓa tambayan Annabi bayan ya so Allah, yanzu Abu Talib ne kake tsammani?
Sallallahu alaihi
Yace ina tsammanin masa kowane alheri. An rawaito wannan din ma. Kaga kuwa idan ce ana tsammanin masa kowane alheri, to mu suwaye ba za mu tsammata masa kowane alheri ba? Ana gane wannan? Kuma a baitocinsa ya bayyana imani sosai, cewa walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fit turabi dafina. Wallahi na san addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin addinin da fi dukkan addinin ta da ba tsoron wani ke ji ba, ya faɗa. Kuma a lokacin da har ya rasu ba sallah biyar, abin da ake nema kalmar shahada ne, imanin ne. Kuma ranan da aka taru a Darun Nadwa kan maganar takaddar muqata'a da aka rubuta na ba su ba mutanen Makka, ba Banu Hashim, ba Banu Muttalib, ba sauran musulmai, ba za a ƙara siya wani su ko sayar musu ba ko auren musu ko auruwa daga wurin su ba, har sai sun mika Muhammadu an kashe. Abu Talib abin da ta su, ɗana Muhammadu baya ƙarya, ya gaya mini cewa gara ta cinye takardar nan, ni ko na muku alƙawari in dai gara bata cinye ta ba, gashi na yadda kuka kashe shi. To kaga ai imani da cewa abin da duk annabi ya faɗa gaskiya ne, da imani da kaɗaituwan Allah shi aka nema. To shi yasa mu muna girmama janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ma wannan, ba ma faɗin wannan. Ko da an ci an rawaito wani abu wajen ko Shekul Islam radiyallahu anhu, to wallahu alam, iyaka shehu a bambance tsakanin in shehu na karatu yana faɗin abin da malamai suka faɗi da kuma ra'ayinsa. In yana karatu ya karanto abin da malamai waɗanda suka faɗi ra'ayinsu suka ce ina ne makoma Abu Talib, ra'ayinsu ya karanta ya faɗa, bai ce ra'ayina ba, ga abin da malamai suka faɗa misali a matsayin ra'ayinsu, ba lallai yana sifanta ra'ayinsa ba. Allah masani, Allah shi ya san daidai. To wannan shine abin da yake akwai. Amma duka waɗanda suke tasawuf ba sa yankewa Abu Talib hukunci da mummunan makoma, saboda me? Saboda dalilai da wanda na faɗan da waɗansu ma wanda Allah ya to wannan kenan. Sai me kuma? Wannan mun karanta ta mun wani sati da ya gabata. To akwai mai tambaya cikin kuku wanda kuke nan kafin lokacin ya cika? Inda wani mai tambaya. Wanne ne?
Ana sallah an yi raka'a biyar kenan.
Anya ba mu amsa ba. Eh, ba wanda liman ya jawo shi ba? Mun amsa ta wancan sati.
Ga wani tambaya ta ita ce ayar Qur'ani ta nuna asirin Zalikha ya tunca falamma ra'a qamisahu wadda min duburin qala inna min kaidikunna inna kaidakunna azim Yusuf arid an hadha wastaghfir li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Shin da wani laifi aka dogara akan kai shi yari? Allah ya ƙara wa malam lafiya. To mai tambaya na tambaya kan cewa, to kar ka manta a lokacin ita Zalikhan nan matan prime minister ne, babban wazirin sarki na Misra. Na ɗaya kenan. Na biyu, kar ka manta ba cewa aka yi yayi laifi. Lokacin da ita Zalika, shi waziri ya nemi a ɓoye maganan kar a jita, ita kuma Zalika maganan ta shiga gari, wa qala nisatun fil madinati imra'atul hadith turawidu fata an nafsi ƙarshe ka fa hubban inna lanaraha fi dalalin mubin. Falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa atat lahunna muttaqan wa atat kullu wahidin min sikina wa qalat ukhruj alayhinna falamma ra'ayna akbarna wa qatta'na aydiyahunna qulna hasha lillahi ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Cewa da ta ji labari suna ta waƙa suna mata zambo cewa ta nemi bawanta da lalata, to sai ta shirya musu ita ma don ta nuna musu wato su ma ba za su iya jure kallon wannan yaro ba tare da sun jarabtu da son shi ba. Sai ta shirya abinci, ta shirya walima, ta gayyace su, ta sa Yesu ya kwalliya, ta ce fito ya gaida baki. Yana fitowa kawai daman ta kawo musu lemo da kayan marmari da kuma wukan yankawa. Kowannen su ya ɗauka maimakon yanka, kowace ta ɗauka maimakon ta yanka lemo ko ta yanka abin marmari, sai tana ta yanka hannunta ba tare da ta ji zafi ba. Sun saki baki suna cewa hasha lillahi, bi ma'ana subhanallah, ma haza bashar, wannan ba mutum ba ne, ina za illa malakun karim, wannan mala'ika ne, a mala'ikun ma babba na musamman ne za ku shi kai. Sai ta ce to duk lokacin ba san kanwa suke magana ba, sun ɗauka yadda ake kawo bayi a bisa shi ma haka wani irin bawa ne kawai. Sai ta ce to fa zalikunna allazi lumtunna fi, wannan fa shine sauran da kuke ta zargi na akai, wai na nemi wai turawi da fataha an nafsi kad shaka fa hubban inna lanaraha fi dalalin mubin. To fa shine fa wannan saurayin. Kuma wala qarrawattu an nafsi fastasam, lalle tabbas na neme shi iya mutuƙa ya yadda ya ban haɗin kai, amma fasta sama sai ya zama ya kame, ya ƙi yadda, wato ya ƙi ba da haɗin kai. To ni kuma wala illam yaf'al ma amurhu, kaji dalilin zuwa sa fursuna, ba wai laifin ba ana tuma a wala illam yaf'al ma amurhu la yusjananna. In dai bai abin da na umarci shi bai ban haɗin kai kan neman sa da nake, to wallahi sai an sa shi a fursuna. Wala yakunan na ana ce mata nunu takid al mukhaffafa. Wala yakunan maimakon wala yakunanna, wala yakunan min as-sagirin, kamar la nasfa an bin nasiya. Ana ganewa? Dan ya zama yana cikin kaskantattu, wannan kaskancin zai sa in ya ji kaskancin sai ya dame shi, sai ya ba da haɗin kai. Shi kuma da ya ji fursuna sai ya ce to rabbi sijnu ahabbu ilayya, Allah wallahi da dai in ba ta haɗin kai kan abin da take na wannan, wallahi fursunan nan shi ne fi so min ma yad'una ni ilai, shi ne fi so akan abin da suke yi zuwa kai. Da ya nemi abin daban da ba fursuna ba, ya nemi Allah ya ƙwace shi, da ba zai je ma fursuna ba. Amma ambaton fursuna shi ma cikin kayan Allah ne fursuna, in ka roƙa sai ya baka. To ambaton fursuna yasa ya je fursuna. Da kawai ce Allahumma masrif anni kai da hunna, da shi kenan. Amma tun da ya ji fursuna ya ce to shi ko da wannan latin wallahi gwanda fursuna. Sai Allah ya ce to shi kenan, da ka ambaci fursuna bari ka je. Rabbi sinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, na fi son fursuna akan abin da suke kira na aikata. Wallahi tasrif anni kai da hunna, in dai Allah baka kore mun kaidin wayannan mata ba, ina tsoro asbu ilaihinna saba yasbu. Ana ganewa? Saboda illa shi yasa ɗauri ya zo, walla tasrif maimakon tasrifa, tasrif anni asbu shi ma ɗauri ne ya shafe wawu. Asbu ilaihinna, ina jin tsoro kai in karkata zuwa ga abin da suke so.
Wa akun minal jahilin, in zama yana cikin wayanda suka aikata aikin jahilci. Duk da annaba masumai ne, amma sun fi kowa tsoron Allah, sun fi kowa tsoron kada in ba ka ba su fasikanci da sabon Allah bai yiwa a tattare da su. Amma saboda koyarwa za su faɗi haka. Wa akun minal jahili. To shine fastajaba lahu rabbuhu fasarafa, sai Allah ya karɓi addu'an sai ta yi furta. To dalilin zuwan sa gidan yari kenan, ba wai wannan ba ne. Ita matar ta sa a kai shi saboda yaki ba ta haɗin kai. Amma lokacin da sarki ce a je a kira shi, ituni bi wa qala maliku ituni bihi falamma ja'a rasulu qala ji ila rabbika. Sarki ce a je a kira shi, ba ya fassara mafarki a fursuna ba? Ba ya sarki ya tara manyan gari da malamai ya tambayan a fassara masa mafarki, a rasa wanda ya iya ba. Eh, sai wa qala allazina jaminhuma, a gane, amma ahadu ma wa amma al-akhar to qala allazina jaminhuma wadda kar ai wata zakara ba da ummati, bi ma'ana ba da sinin, ba da sanawatin adida, shine ummatin a nan. Shekaru yake ne, ba wai ba al'umma ba. Ana ji ko? Ba da ummatin ana unabbi'ukum bi tawili fa arsiluni, ni zan ba ku labarin fasara bakinan, ku tura ni. Sai ya je wajen Yusuf ayyuha siddiqu, tunda shi ya gani a fili, tunda an masa fasara mafarki ya gani. Aftina fi sabi bakarata simani. To da ya ƙara fassarawa, shi ko dan sako ya je ga wa sarki, sai sarki ya ce wa qala maliku tuni bi, kai ku zo min da wannan, tunda yana da ilimin da har ya fassara mafarkin da duk malaman garin nan suka gaza. Ana zuwa, maimakon a ce sarki na kira ka zo, sai ce a irji ila rabbika fas'alu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidin alim. Ina labarin matan nan, bakin matan waziri da suka yi yanke hannayensu a lokacin da na zo, wanda a dalilin wannan daga lokacin da aka yi aka wannan gidan yari. A je tukunna sai sun faɗi, a faɗi me laifi na, a ji me yasa na zo nan, ba kawai a ce in fito ba. Nan wajen dagewa kan gaskiya ne. A kawo ka gidan yari ba a faɗi laifin ka ba, a zo a fidda kai kawai baka ce in sai in an fito a tabbatar ba ban fa da laifi aka kawo ni ba, kan rekod ya haddace cewa na taɓa yin laifi na zo gidan yari, a ba zan fito ba sai in an wanke ni a tabbatar ban da laifin tukunna. Idan aka wanke, kaga daga baya ba zai zo bayan na bar duniya da shiga ya taɓa gidan yari, ai gidan yari gidan mutanen kirki ne. Baka ji a baya an ce masa in ya sirrik ba baka sarka akun lahu min qabl ba, ya taɓa yin sata ne, amma an samu abun faɗi ko in ya sirrik faqad saraka akun lahu min qabl. Shi fa asarraha Yusuf fi nafsi wa lam yubdi lahu qala antum sharrun makana. Antum sharrun makana a zuciya faɗi, bi ma'ana fa asarraha ay fa asarra al kalima fi nafsi wa lam yubdiha lahu. Kalmar gaba ne asarraha fi nafsi din. Menene kalmar gaba? Qala antum sharrun makana. A gaban su ya faɗi, amma Allah kaɗai ya ji. Wallahu a'lam bima a zuciya faɗi. Ai da ya faɗa sun ja da sun gane shi ne Yusuf. Ai a lokacin ba su gane ba, amma shi ya san da shi suke. Wai dan Bunyamin ya sata, wai ba kare ba, ba banza ba, kasa ya ɗauka ba. Dama yan ɗakin maman su haka suke, yan ɗakin maman su. Akwai wani wanda ma ya taɓa yin sata, yan suna nufin Yusuf. To shi Yusuf ya san da shi suke. Sai fa asarra Yusuf fi nafsi walan yubdi ala qala antum sharrun makana. Ana ji, wallahi alai ma tasifun. To shine, to kar nan ma rekod ya tafi cewa ya taɓa zuwa fursuna akan wai an tume shi da mace. To gara a irji ila rabbik. Da aka koma kuwa, sarki yasa aka tara su. Ma kadbukunna idza wattunna yusufa an nafsi qulna hasha lillahi ma alimna alayhi. Su kaga yanzu an wanke shi, su sun wanke shi a matsayin shaidu, saura ita matar. Qalat imratul aziz, ta yanzu ka al'ana hasal haqqu, ay zahara al haqqu wattaba al haqq. Ana rawattu an nafsi, ba rawadin ma jaza man arada bi arika suna illa in jana, ba haka ba ne. Yadda ya ce hiya rawattu an nafsi, ni ma na ce ana rawattu an nafsi. Ba ya ce hiya rawattu an nafsi wa shaida shahidun ba, ni ma in ji matar, ni ma na ce ana rawattu an nafsi wa innahu la min as-sadiqin. Ni ne ne shi wallahi gaskiya gaskiya ta yi rana. Qala hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum wa innahu la min as-sadiqin. To Yusuf ya ce abin da sa na matsa ai haka, zalika li alama anni lam akhunu bil ghaibi. Kada mijinta ya ɗauka ko na ci amanan sa abu yana taɓa lalata da matansa, wa anna la yahdi kaidal kha'in.
Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa lamatu bisu illa ma rahima rabbi. Nabi gafur rahim. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen fassara wannan ayoyi, ka san Annabi da tawazu da girmama annabawa, yana so ya koya al'umma girmama annabawan Allah. Wai lokacin da aka ce falamma ja'ahu rasul qala irji ila rabbika, kuna ji, fasalu ma balun niswatil lati qattana aydiyahunna inna rabbika dinadin, ana ji? Da aka faɗi haka alaihi salatu wassalam, sai yake cewa, oh, kaga manya. Annabi yake cewa annabi su wai kaga manya, wai ai da ni ne dan saƙon sarki ya zo, wato kamma ya fice na riga shi ficewa daga fursuna, na isa wurin sarki. Wai da ni ne na samu dama aka ce in fita daga fursuna. Wai law makastu fi sijni kama makasa Yusuf la ajabtu da'iya. Da na zauna a fursuna irin zaman da annabi sai, ai ana cewa in fitan nan da a guje da sauri zan fita. Wai dan ya nuna mana girmama su fa, shi ba haka yake ba, ya fi su, ana ganewa, ya fi su haƙuri da juriya, ba halittar Allah da ta kai manzon Allah. Kamar yadda yake cewa lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, qala ala, sai ya ce wai nanu ahqqu bi shakki min Ibrahim. Wai haba, Annabi Ibrahim yayi shakka Allah na tayar da ai mu mun fi cancanta ma mu shakka a kai. To duk tawadi'u ne, tawadi'u ne irin na manzo Annabi ya fi dukkan halitta, bima fihim Ibrahim wa Musa wa Isa wa kull da kowa da kowa. Annabi yana sama da kowa da komai alaihi salatu wassalam. Da wannan shi kenan ko? Eh, akwai tambaya?
Don Allah wai Abu Qatada da Qatada mutum ɗaya ne a
Ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Akwai Abu Qatada al-Ansari, Balansari ne. Yana, ana ganewa, yana da riwayoyi cikin hadisai, littattafan hadisi da za ga Abu Qatada al-Ansari. Shi kuma akwai Qatada tabi'i, akwai kuma Qatada sahabi. Ba ɗaya suke ko ba yayan juna ba. Akwai Qatada ibn Du'ama, shi wannan tabi'i ne, malami cikin manyan malaman tabi'ai.
Sai don Allah a ba mu tarihin waƙoƙin da Sayyidina Khalid bin Walid ya jagoranta a zamanin Sayyidina Abubakar.
Wai daga saltu an azimi Sayyidina Khalid ibn Walidi, Allah shi kara masa yadda da dukkan sahabbai, ya musulunta hijira tana shekara 7. Lokacin bayan an yi sulhu Hudaybiya, an ce duk wanda yake so ya musulunta ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dama, an masa izini. Kuma lokacin da ya taso, Allah ya kara masa yarda, yana hanya sai ya gamu da abokinsa, wato Amr ibn al-As ibn Wa'il as-Sahmi, baba Abdullahi dan Amr dan As. Yace ina zuwa? Yace kai ma ina zuwa. Ina zuwa? Yace a kai ma ina zuwa. Ka san Amru da wayo. Yace ila mata ya Amr, ila mata, sai yaushe Amru? Wallahi inna rajula lanabiyyu. Sai yaushe? Wallahi mutumin na annabi ne. Sai ce wallahi ni ma abin da zai kai ni kenan. Saboda Amru abokinsa Najashi ya mar wa'azi tun a Habasha da yaje. Shine imani ya shige shi, sai ya ban kwana mutane, bai ce musu zai musulunta ba, yace kawai su je sai ya zo. Sai maimakon ya tafi Makka sai ya zo Madina. To da ya zo a hanya ya gama da shi suka ƙarasu. Da Annabi ya miƙa hannu sallallahu alaihi wasallam, Khalid ya baya ya miƙa hannu Amru, har an miƙo hannu sai Amru ya mai da hannun shi. Annabi ya ce ma haza ya Amr? Ya ce ya Rasulullah uridu an ashtari. Ya ce ina so ne in yanka, ina so ne ya Rasulullah in ba da sharadi. Ya ce sharadin me? Ya ce an yughfara zambi, a yafe mun dukkan zunubi. Ya ce amma alimta anna islam yajibu ma qablahu wa anna tawbata tajibu ma qablaha wa anna al-hijrata tajibu ma qablaha. Baka san musulunci kan yanke duk zunubin da aka yi a baya ba? Hijira ta kan yanke duk zunubi, in muhajiri kawai bai taɓa zunubi ba in ya zo ya hijira. Baka san tuba tana yankewa ba laifin da aka yi a baya? Sai ce duk da haka sallah ce to Allah to an karɓa ma wannan shari'a. Sai ya miƙa ni, ce tun da mu baya ban ƙara cika ido da shi ba. To mu koma kan Khalid. Khalid tun da ya musulunta Yaƙin farko wanda ya je a musulunci shine yaƙin Mu'ta. Ana ji? Da aka tafi, wanda Sayyidina Zaid ɗan Harisa ta ya jagoranta. Annabi ce fa in usiba fa Ja'far ibn Abi Talib, fa in usiba fa Abdullah ibn Rawaha. In Zaid yayi shahada, na naɗa muku Ja'far ɗan Abi Talib shine komanda. In yayi shahada, sai Abdullahi ɗan Rawaha. Yadda ya faɗe su a jere, wani bai Yahudi yana wuri ya ce wallahi mu in annabin Bani Isra'ila ya nuna komanda 100, ya ce in sun shahada sai wani sa, to sai sun tafi. Da kan guwa da wasiya ku suka ce ai mun murna muke, abinda muke ta roƙo Allah ya bada. Abdullahi ɗan Rawaha ya ce bari ma ka gani, ni da yake mawaki ne. Ya ce lakin nani as'alur Rahman maghfiratan wa darbatan zati qar'in takzifu zabada hatta iza marru ala jadathi qalu ya arshada ar-rahman min gadin wa qad rashada. Yace ni ka ina roƙon Allah rahama. Wai ga irin saran ma da yake roƙo a yi marfa. Ana ji? Saran ma yana magiya ga irin wanda za a masa, irin wanda zai fidda abin nan bargo. Sai ke cewa har idan sun zo wucewa kan kabarin, oh, ga kabarin mayaƙin manzon Allah, wannan mayaƙi na annabi ya rabauta, ya shirya. Suna zuwa ko sai wannan yayi shahada, wato ana ji, suna zuwa sai wannan ya shahada, Zaidu. Jafar ya karɓa, shi ma ba a jima ba ya shahada, sai Abdullahi ɗan Rawaha. To a lokacin Khalid, ina son ga maka musharakansa a yaƙi na farko. A lokacin da ba so tutan ta faɗi, da Sayyidina Abdullahi ɗan Rawaha, shi Jafar na waƙa lokacin da ya karɓa: ya habbazal jannatu waqtirab, ya habbazal jannatu waqtirabuha, ar-rumu rumun qad dana azabuha, kafiratun ba'idatun ansabuha, alayya illa qaituha dirabuha. Wai yanzu ne ma ya ji kamshin aljanna da ya karɓi tuta, wai ya matso kusa. Ya ce Rum, wato yadda na ji ƙanshin azaba, su ko suna jin ƙanshin wuta, dan azaba su ya matso su ma. Kaddana azabuwa kafiratun ba'idatun, ya ce ƙasa wacce take ta kafirce Allah bata bi shi ba, ta kafirce manzonsa bata bi shi ba, kuma nasabanta da mutanen kirki yayi nisa. Ba'idatun ansabuha, ai kasan duka jikoki Annabi Ibrahim ne da Jafarun da su din, wannan jikoki Ishaq, wannan jikoki Isma'il, amma ba'idatun ansabuha. Daka alai illa qaituha dirabuha, alƙawarin Allah da naje in na gamu da su ba sai dai sare sara ba wani. Ana ganewa? Bayan ya shahada sai ɗan Rawaha ya karɓa, sai ya ji abun ya mar kwarjini, shine sai yake shi kuma yana yi da kansa, yana kansa waƙa: ya nafsu illa tuktali tamuti fama tamannaiti faqad uditi, in fa'alti fi lahuma uditi. Rai ko ba a kashe ki ana ba, kiya mutu a kyauta ma gida. Abinda kike ƙauna na shahada ne fa aka baki. Wala kuntum tamannana al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumu fama tamannaiti faqad uditi. Da haka in fa'alti fi lahuma, in kin yadda magabatan ki da Zaidu da Jafar suka yi, huditi, kin shirya. To baya shahada tutar sai wani ya karɓa, wani ya ɗauka kan ta faɗi. Sai ya ce Khalid, Khalid ibn Walid a cikin sahu. Ya ce karɓa Khalid, ya ce a ni ne na musulunta kwanan nan, ku ne man. Ya ce a wannan ba wurin wanda ya riga musulunta ba ne, wurin wanda iya yaki. Da Khalid ya karɓa, wallahi sahu kawai canjawa sojojin arnan suka gudu. Sahu kawai ya janye duk wanda suke gaba ya maida su baya, na baya da ba a gansu ba kawai sai ya zubo su gaba. Kuma daman kamannin su daban, sai suka ci kai wallahi an turo musu sabbin sojoji, sai suka runtuma suka gudu. Shikenan ya samu ya fito da ragowar sahabbai masu rai bayan wanda suka yi shahada. To bayan nan na zamanin Abubakar da ka nema shine farkon yaƙin da Khalid ya jagoranta, yaƙin Ridda ne. Ya jagoranci yaƙin Yamama, ana ganewa, da yaƙoƙi da dama na Sham. Kai har Abubakar ya rasu, Khalid shi yake kwamandan yaƙi a yaƙoƙi da dama da aka yi a na Ridda a Yamama, da wanda aka yi a Sham, da wanda ake a wurare wurare da yawa ma. In an taso sai ce ba suna gwada mana taurin kai ba, zan koya musu hankali da Khalid. Wallahi haka Abubakar ke cewa, yace zan ba su mamaki da Khalid dan Walid.
Ana gane wannan? To sai bayan ba yadda Umaru bai yi ba, yana cewa ranka ya daɗe, ni ina ganin fa wato ƙarfin mai dogara da Khalid a jihadi akwai haɗari. Khalid ɗin mutum ne, yana iya Allah ya karɓe shi wata, sai gwiwan al'umma ta saraya ta gaba ta ƙara cin yaƙin ba Khalid ba. Ya kamata a ɗauko wani kuma a sashi. Sai ya ce wallahi la agmidu saifan sallahu Allahu alal kafirin wal munafiqin. Ba zan mai da takobi a kube ba, takobin da Allah ya zare kan kafirai da munafiki. Ni na ji annabi ya ce Khalid saifun min suyufillah sallahu Allahu alal kafirin wal munafiqin. Yaushe zan wa kaifa agmidu saifan sallahu Allah wa sallahu rasulullah? Ya zan mai da takobi a kubensa wanda Allah ne ya zaro? To bayan Umaru ya rasu, a bayan Abubakar ya rasu, Allah ya kara masa yarda, Umaru ya farkon aikin da shine sai ya canja komandan Sham, ya tura takarda cewa shi Abu Ubaid ibn Jarrah ya karɓa, Khalid ya zama ɗaya daga cikin sojoji, kuma haka aka yi. To wannan shine a taƙaice. Lokacin sallah ya riga yayi ko? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma lokacin da killa kula da yasa cikin malamin da lazim. Sunan da masa alhamdulillah. Assalamu alaikum.